Ko kai wasa
Haka 'yan Kano suke yi wa.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Seaman Abbas Haruna ya samu sauƙi, inda aka sallamo shi daga asibitin ƙwaƙwalwa. A halin yanzu matarsa ta ɗauke shi sun tafi gida. Seaman Abbas dai shine wannan soja wanda matarsa ta fito a kwanakin baya ta yi ta kuka, ta bayyana wa duniya irin halin da ya shiga a hannun sojojin Najeriya. Wanda hakan ne ya saka mutane da dama suka tashi tsayin daka don ganin an ciro shi, wanda kuma hakan Allah ya saka aka samu nasarar ciro shi. A dai gwagwarmayan ciro wannan bawan Allah, Brekete Family sun yi iya ƙoƙarinsu, sannan kuma sun taka rawar gani, saboda duk abin da ya faru a Brekete Family aka gudanar da shi. Wato Brekete Family su ne wanda suka fara bawa matar tasa dama ta fito duniya aka haska ta, ta bayyana halin da Seaman Abbas ke ciki. Wanda daga ƙarshe hakan ya saka aka samu nasara, inda aka sako wannan bawan Allah, ya zo shi kuma ya bayyana wa duniya cewa an sako shi. Sannan daga nan kuma yanzu aka kai shi asibiti, wanda a halin yanzu kuma right now an sallamo shi daga asibiti, ya samu lafiya. Ga kuma faifan bidiyo da muka gani yana yawo a shafukan sada zumunta, shi tare da matar tasa suna komawa gida. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma me ra'ayinku game da wannan abu? Wani fata za ku yi wa Seaman Abbas? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku danna min following.
Ko kai wasa
Haka 'yan Kano suke yi wa. Mun shaƙi iska 'yanci.
Bidiyo kake yi ai.
Wallahi kuma kuna da matsala.
Mun shaƙi iska 'yanci yau. Allah ya sa mu dace.
Yau mun shaƙi iska 'yanci.
To barka da dawowa. To daga bisani kuma za mu leƙa comment section mu ji ra'ayoyin mutane, inda aka dinga yi wa Seaman Abbas fatan alkhairi. Inda comment na farko shine Adbila suka ce, "Yarinya ke da kishiya sai a aljanna, dan tsaf za mu taru mu ma Seaman bugu, kawo wuƙa in muka ji wata wata." To lalle gaskiya ne. Sai daga nan kuma MH Collection suka ce, "Masha Allah, ba ma so mu ji zancen za ka ƙara aure dai." To kaji 'yan matan Najeriya an fara warning. Sai daga nan kuma Suri Store ta ce, "The smile on her face, may this smile last forever. Amin ya Allah." Kana daga nan kuma Gimbiya ta ce, "Alhamdulillah, ashe da gaskiyarta ta ce mijinta na da ƙiba." Eh, gaskiya ne ko mun gani. Sai daga nan kuma Aisha Baffa ta ce, "Allah sarki, har yayi jiki, masha Allah." Sai daga nan kuma Fatima Zara Muhammad ta ce, ya ce baki da hankali, Allah ya ƙara lafiya, ha ha ha. Kana daga nan kuma sai Cyber Gallery ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, ya ce ke baki da hankali, Allah ya bar ƙauna ya ƙaro farin ciki, to amin." Sai daga nan kuma Atbila ya sake dawa a karon farko ya ce, "Ku kam kun ga light at the end of the tune, alhamdulillah." Sai daga nan kuma Rakiya Munir ta ce, "The joy in her laughter is next to none. Allah ya ba mu farin ciki mai ɗaurewa, amin." Kana daga nan kuma Serial Earl Hafix ta ce, ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya Seaman." Sai daga nan kuma Alicia Street suka ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya, ya baku gidan aljanna, ya sa jarabawa ta zama alkhairi gare ku, Seaman kam har ya yi ƙiba, masha Allah." Kana daga nan kuma sai Bili ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙaro musu zaman lafiya." To a nan muka karkare comment section. Kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na.